Amma ita wannan kanta surar, sura ce da ake yin tawassuli da ita da karanta ta. Idan bawa ina neman biyan buƙata gurin Allah, ana karanta wannan sura ko da rana ko da daddare a bisa adadin wuturi da tawassuli da abin da ta tare. Allah ka biya buƙata, kowane irin abu aka yi Allah zai biya buƙata. Mutum ya yi alwala, ya yi nafila, ya zauna ya karanta suratul jinni, ya karanta ta kafa ɗaya ko kafa uku ko bakwai, Allah ka biya buƙata kaza, da an yi Allah yana yi. Daga cikin abin da ta tare kenan, wannan magabata suka tabbatar mana da shi. Sannan kasancewar matsaloli na aljanu, ko aljan ya hana waje, ko ya irin a ce waje ba shi da kyau, aljanu suna ciki ko ka a'a, in dai an samu matsala a guri ba kyau ko gida, to in dai za a rubuta ta a yi laya, a naɗe ta, a samu a binne a guri, albarka annabi, duk shaidanu da makirci da mayu da makaru ba zai tasiri ba a wajen. Wannan suratul jinni kenan. Sannan ana rubuta ta, mu masu shan rubutu, mu masu laya, ka san wasu ba sa yi, to mu muna yi. In mun ce a yi rubutu yan uwa, ko mun ce a yi laya, wai ba da kowa na musulmi muke ba, da masu yin wannan, masu imani da haka muke. Yauwa, idan aljanu sun kama mutum ko an yi ture sihiri, in aka samu suratul ayar nan 28 ce, ana rubuta ta da siga guda biyu. A yi amfani da icen lalle, shine alƙalamin, a fiƙe, a rubuta ta gaba ɗaya da icen lallen. In an wanke rubutun, alƙalamin nan sai a sa shi cikin rubutun ya kwana. In an sha rubutun, an sha wannan alƙalamin, an dake shi, a yi turare da shi. In sha Allahu duk wani bala'i na aljanu in aka yi haka an gama. Dan wani za ka ga an rayu an rasa mai ai ta yawo ana ta nema, to a dawo ƙur'ani, a nan magani yake. Ko kuma mutum yana ganin zai so ya turaren da yawa, ko kuma yana so zai alƙaluman da yawa, ya inganta ana yi kowace alƙalami guda 28 adadin ayar in aka fiƙe shi, amma icen ya zama icen lalle. An san lalle ai. To in aka yi alƙalamin sai a ɗauko kowanne aya ɗaya a rubuta ta da alƙalami ɗaya a ajiye har zuwa ƙarshe, wa sai kulle shayin adada. Za a ga kowane aya ɗaya alƙalami ɗaya, kowane aya ɗaya alƙalami ɗaya. Idan aka gama sai a yanke kan alƙalamin inda aka yi rubutun, a yanke ɗan sama, a yanke, a sa a cikin rubutun, a wanke ya kwana. Gari in ya waye aka tace rubutun aka sha wannan itatuwan kan alƙalamin, a daddake su, a shanya su bushe. To ko da wani ne bala'i ya same shi na jinnu ko sihiri ko wani maye ya kada wani, ko bai sha rubutun ba, inda aka ɗan tarara ko mutum ya watsake. Saboda wannan shine babban abin da ya kamata mu kula da shi.